Kiraye-kiraye ya yawa na al'umma cewa ya fito ya yi takarar ciyama a ƙaramar hukumar Rogo. To Honorable Architect Yusuf Ɗanjuma Zarewa, mu ma muna kira, idan da dama a fito a yi wannan takara a ƙaramar hukumar Rogo domin amsa kiran al'ummar ƙaramar hukumar Rogo, domin aiki duk abin da aka ce mutum ne matashi na matasa wanda yake so ya ga ci gaban al'umma, to idan aka ba shi dama ya zama ciyaman ƙaramar hukumar Rogo, mu fatan mu kawai ya amsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Naziru Goron Dutse, mataimaki na musamman ga shugaban hukumar ƙawata birnin Kano da kewaye, Architect Yusuf Danjuma Zarewa. Na zo ne domin bayani game da hukumar da Architect Yusuf Danjuma Zarewa, DG Kasuba kenan, yake yi, aikace-aikacen da yake yi a birnin Kano da kewaye.
Kamar wani aikace-aikace kenan yake?
Aikace-aikacen da ya yi na round about, aikace-aikace ne da ya shafi ƙawata birnin Kano da kewaye. Duk abin da aka ce ƙawata birnin Kano da kewaye, ya shafi jihar Kano ta fito ta yi rantal kamar Dubai ko America. Idan ka dubi aikace-aikacen da ya fara shiga, na farko da ya fara yi, ƙawata gidan gwamnatin jihar Kano, wanda aka daddasa bishiyu da fulawoyi, aka yi fenti. Kana shiga gidan gwamnatin jihar Kano za ka ga gida ne kamar a America kake. Daga nan kuma sai cabinet office, inda nan ma aka sa a bishiyu, ake ta ba su ruwa, irin round about ɗinnan na ƙofar Nasara, ƙadan Nasarawa. Duk ya yi aikace-aikace na ƙawata birnin Kano wannan gurin. Sannan kuma ga round about ɗin nan da aka na ƙofar gidan gwamnati. Wannan hukuma ce ta ƙawata birnin Kano ta yi shi domin dai a fito da jihar Kano.
Wai kan mai kallo ya ce a wannan duk ka faɗa abin da ya shafi gwamnati ne, ba abin da al'umma za su gani su yaba su ji daɗi a ce dan su aka yi ba.
To a abin da al'umma za su gani su ji daɗi shine a ƙawata musu birnin Kano. Yanzu akwai gadar da ake yi a Tal'udu, wadda da ba da ban wannan gadar da ake ba, da tuni an ƙirƙiro aikin da za a zo a dasa bishiyu a tsakiyar titi, wato wurin nan da ake ajiye fitilu. Da a nan za a daddasa bishiyu wanda za su fito su ƙawata birnin Kano. Sannan kuma aikin ma da ake so a ƙarewa al'umma shine masu kasa kaya a bakin titi. Za su, saboda suna takura masu wucewa ta ƙafa ko masu mashin, yana haɗa gosulo. Abin da hukumar take yi yanzu haka ake ƙoƙarin yi, masu kasa kaya kamar masu yin man fetur, masu kasa waye akan wanda su yi baya ko ma su tashi gaba ɗaya daga gurin domin a bawa mutane su wuce. Domin duk duniya in ka duba duk guri, ko aka ce maka birni ne, idan ka duba ko Dubai ko America, in za ka ganta ka ce kana sha'awa, ni ma tana burge ni, ƙawata birnin ne da hana kashe-kashe akan hanya. To yanzu haka hukumar ƙarƙashin jagoran shi Architect Yusuf Danjuma Zarewa, ƙawata birnin Kano da muke so a yi, aikin da za a yi kuma hannu ya gani ido ya taɓa, shine na kau da abu akan hanya.
Kamar dai kuna shirin yin rusau kenan?
Ba zancen rusau ba ne ba, ƙawata birni aka ce. Idan aka ce maka ƙawata birni, dole ne sai an ba da space sosai, musamman kuma filin wasa, filin parking, fili dai da za a siyar da kaya. Kamar shi yanzu idan ka dubi birnin Dubai ko New York, babban birni, za ka ga gari ne ƙawata, ya ƙawata, ka ji yana burge ka. In ka lura za ka ga a bakin titin su ba wani mai sayar da man fetur ko mai kasa wani abin tsire, tukubar tsire, wanda za ka ga abin ya zai cutar da al'umma. Musamman ko za ka iya zuwa kai parking a mashin ɗin motarka, to kuma an zo an kasa kaya a gurin, ba yadda za ka yi ka ajiye akan titi, kaga ka haddasa gosulo. To haƙƙin hukumar ne lallai ya zo ya ƙawata birnin Kano kuma ya ba da space ɗin da ɗan kallo ya wuce, wato ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya.
Su masu kasa kayayyakin a titin, wani tani in kun tashe su, wani tanadi kuka yi musu domin ganin cewa ba su zama an wofantar da su ba?
Ka san duk abin da aka ce hukuma ta ƙirƙiro, musamman na wannan abin, an ce tashi bar gurin nan ka yi shi. Na farko ka ga randamali kai ka zauna, ba gwamnati ce ta baka ba, kai ka gani ka zo ka zauna dan ka rufa kanka asiri. To ya za ka hukumar ƙawata birnin Kano da kewaye ta shi Architect Yusuf Danjuma Zarewa ya ƙirƙiro guraren da za a mai da mutanen, kamar ƙarƙashin gadar ƙofar Nasarawa da ƙarƙashin gadoji wanda za a ƙara ƙawata musu su.
Za a ɗauki list ɗinsu da sunayen duk wa'annan mutanen, za a mayar da su. Ai da farm center ba a gurin sai da ake sai da wayoyi, ai ba a farm center yake ba. Gwamnati ta ƙirƙira ta kai. Yanzu in mutum zai sayo waya, ko kai ne zaka je ka sayo waya, ai zuwa zaka yi farm center kawai, zaka je ka sayo wayar ka ka dawo. To su ma haka ake so a same su, a sa su a rukuni guda, wanda duk abin da kake buƙata ka san ga gurin da zaka je ka same su. Shine abin da aka ƙirƙiro musu, wanda za a mayar da su wannan gurin. Kuma yanzu idan ka je Korea ko ka je China, duk sun yi wannan abubuwan ƙarƙashin gadar su kasuwanci ake.
Wai Kana ta zancen ƙawata birni, ƙawata birni, ana ganin kamar cewa fa garin ya fi kyau a baya ɗaya a waccan gwamnatin da ta shuɗe akan wannan gwamnati da ta zo, duba da wasu guraren yanzu a ce sabida wofantar da shi da aka yi, kamar a yi noma a wajen ma sabida rashin kyansa.
To ai zan iya cewa ba wai yaban kai ba, in ji Bahaushe ya ce yaban kai adalci. A ina jin hukumar ƙawata birnin Kano, ina jin sai da architecta, sai da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zo ya kawo wannan architect Yusuf Danjuma Zarewa, sannan aka san mecece ma hukumar ƙawata birnin Kano. Yanzu da zaka tambaya waye shugaban hukumar ƙawata birnin Kano, ba ka san shi ba, me ya aikin sa ma baka sani ba. Amma mu ko aikin mu gashi mutane sun gani, kuma gashi ana yi. Duk wanda yake wucewa State Road da Cabinet Office da gurare sassa da roundabout, duk wani roundabout da kake ganin ana ƙawata shi ko ana gyara shi, ofishin ne yake. A da ba a yi.
Wasu ba ana ganin kamfanonuwa ne suke yi ba?
A to ai kamfanonuwan da suke zuwa sai a ƙarƙashin ofis ɗin za su zo, dole su zo su nema wannan damar da za a ba su dama su yi. Kuma ko a duniya ne, ko kamfani ne zai zo ya ce zai zuba hannun jarinsa a nan, dole sai an ka ce za ka zo ka sa symbol ɗinka na tallanka, za a zo a baka sharaɗai da abubuwan da za ka yi. Ai na gwamnati ne, ba zaman kai ake ba.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine Architect Yusuf Ɗanjuma Zarewa yana ta wannan aikace-aikacen na ganin ya ƙawata birnin Kano da kewaye, sai kuma kiraye-kiraye ya yawa na al'umma cewa ya fito ya yi takarar ciyama a ƙaramar hukumar Rogo. To Honorable Architect Yusuf Ɗanjuma Zarewa, mu ma muna kira, idan da dama a fito a yi wannan takara a ƙaramar hukumar Rogo domin amsa kiran al'ummar ƙaramar hukumar Rogo, domin aiki duk abin da aka ce mutum ne matashi na matasa wanda yake so ya ga ci gaban al'umma. To idan aka ba shi dama ya zama ciyaman ƙaramar hukumar Rogo, mu fatan mu kawai ya amsa. Idan ya amsa, to alhamdulillah.